Kuɗi su ne mafi ƙasƙanci daga cikin baiwar da Allah ke wa bawa, saboda har kafirai har arna yana ba. Da kuɗi daraja ce, kafiri ba zai samu ba. Ma kuɗi ba su ke nuna daraja ba. Kana malami ka tsaya ma sunna, sai ka tsaya kana zigza. Kana malami ka tsaya wa gaskiya, sai ka koma ka haɗa kai da kafirai da fasikai da zindiƙai. Duk irin waɗannan dole a rinka faɗansu don tarihi ya yi documenting, ya sajjala su, ya adana a cikin kundin shi. Nan gaba duk waɗannan karatuttuka da kuke ji za a mai da su, za su koma a rubuce insha Allah, littattafai za su koma, ba abin da za a rage. Shi yasa duk gidan talabijin ɗin da suka ce sun ji ana karatu za a sanya karatunmu amma za a rinka editing, sai mu ce a'a, ba a yi mana editing, ba za a rage mana komai ba, don duk waɗannan maganganun in ka zare su to karatun bai da sauran quality. Ko an fahimta jama'a? Yawan karatu ne kawai a ja baki a fassara, ƙala ya ce shehu shehi radiyallahu, Allah ya yarda da shi, anhu, amin. Wannan me aka fahimta a wannan? Wannan ba bata lokaci ba ne. Amma kullum karatu a rinka ana haɗa maka da menene waƙi'in garinku, yaya abin yake faruwa a zamaninku. Waɗannan abubuwan jama'a, ina so ku gane waɗannan zindiƙan malamai da suke fatoyi dangane da raba kan musulmi su ne wa kafirai share fage.